Girma Mai Tafari na 'yan bindigar Sarkin Kano a fadar Kano, za mu so mu san cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Kabiru Hussaini Mai Tafari. Ni ne dan Mai Tafari na uku.
Haka. Kenan ka gada kenan.
Na gada.
Haka. To da farko, menene matsayin 'yan bindiga a fadar Sarkin Kano?
'Yan bindiga suna da babban matsayi mai girma a fadar Kano. Tunda aikinsu aikin Mai Tafari ne. Duk sanda sarki zai fita ko za a yi wani hawa, za a yi umarni da a sanar da Mai Tafari ya sanar da mutane za a yi hawa. Haka zalika idan fita taro ne, za a sanar da Mai Tafari ya sanar da mutane za a yi hawa. Idan zaman ganin wata na sallah ne, za a sanar. Idan na azumi ne, za a sanar. Idan wani gagarumin biki ne ya taso, shi ma za a sanar da Mai Tafari da shi da mutanensa da su fito za a yi wannan abin da ya tara mutane. Kuma yana da gudunmawa da yake bayarwa ta fannoni da dama. A zamanin da babu harkar social media, babu harkar rediyo, babu harkar wayoyi, ba hanyoyin sadarwa. Bindigar Mai Tafari ita take sanar da mutane cewar an ga watan azumi, an ga watan sallah, an taso da wani abu na sallah, ko kuma bikin sallah ya taso. To wannan yana ɗaya daga cikin gudunmawa da Mai Tafari yake bayarwa a masarautar Kano.
Idan misali a wancan lokaci da ake yaƙi na sarakuna na takobi a kan dawaki, idan mahara sun shigo, Mai Tafari bai da wata gudunmawa?
Yana da gudunmawa. Gudunmawar da Mai Tafari yake bawa, yana ƙarawa mahaya dawakai da masu yaƙi karsashi. Akwai kiɗa da ake yi wa mayaƙa nasu daban, wanda a lokacin da ana wannan yaƙin akwai kiɗa da ake musu wanda ake ƙara musu ƙwarin gwiwa da karsashi, wanda zai dinga zaburar da su akan wannan yaƙin. Idan an ci nasara an dawo daga yaƙi, akwai kiɗa shi ma da ake yi na murna an ci nasara an dawo daga yaƙi. Wannan shine gudunmawar da yake bayarwa 100%.
To akwai kiɗan sara da muka ga kun fara. Menene kiɗan sara?
Kiɗan sara kiɗa ne na al'ada wanda yake fitowar da bayyana cewar fitowar Mai Martaba Sarki. Kiɗa na sara shine kiɗa na rawa da ake yi, kamar rawa ce wacce take tafiya da kamar sara na noma, handa zaka ga haka ake yi da hannu ana rawar. To shine yake bayyana kamar alamar kiɗa ne na sara. Sannan akwai kiɗa na bindiga da yake shi ma daban. Akwai kiɗa na ɗuri wanda kafin a yi bindiga ana wannan kiɗan, za a dinga ba da albarushi ana rarrabawa, ana rarrabawa. Da zarar an gama rabawa, shi Mai Tafari zai yi wa makaɗansa inkiya da an gama wannan ɗurin. Da zarar ya musu wannan inkiyar, zai nuna musu alamar su canja kiɗa na bindiga kenan. Da sun canja wannan kiɗa, sannan za a bi ɗaya bayan ɗaya ga masu kiɗa, masu harba bindiga, kowa zai dinga yin ta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kowane kiɗa da aka ji akwai ma'anar yinsa, akwai dalilin yinsa. Kowane kiɗa mataki mataki ne. Akwai kiɗan da in sarki ya fito daga gida shi kaɗai ake yi wa shi. Akwai kiɗa na sara, akwai kiɗa na bindiga, akwai kiɗa na uban ɗakin musallama, wanda ban da shi ba a yi wa kowa wannan kiɗa.
To akwai ɗaki kiɗan sallama.
Akwai kiɗan sallama.
Akwai na sara.
Akwai kiɗan sara, akwai kiɗan 'yan bindiga.
Akwai kuma na shiryawa.
Na shiryawa. Sannan kuma akwai kiɗan fitowar sarki daga gida zuwa hanya ko zuwa wajen wani taro. Kowane kiɗa da abin da yake faɗa da kuma matsayinsa da kuma amfanin yinsa da dalilin yinsa.
To za mu so mu san cikakken sunanka.
Sunana Muhammadu Sani, madakin sarkin kiɗan 'yan bindiga.
Muhammadu Sani, madakin kiɗan Sarkin kiɗan 'yan bindiga.
sarkin kiɗan 'yan bindiga. Eh.
Me kake kaɗawa?
Ina kaɗa lalajo.
Da me da me ake lalajo?
Ana yin lalajo da sakaina. In aka samo ƙwarya 'yar ƙarama, za a fiƙe ta, a gyara ta. In aka gyara ta, aka fiƙe ta kamar tayar mota, a huda, a samu tsinken bulogari, sai a so a haɗa a zuba. Ana yin ta babba da ƙarama. Eh, babba da ƙarama ana yin ta. Kuma ana soya ta Haka a cikin kamar yadda ake soya gyaɗa, ana soya ita sakainar in an yi saboda ta yi zaƙi cakwai.
Idan misali wannan aiki da kake na kiɗan lalaji, gada kai ko kuwa haye?
Na'am. Na'am. Eh, a ni gada ne a gurin mahaifina.
Haka ne.
Eh.
Yana raye ko ya rasu?
Allah ya mar rasuwa.
To Allah ya masa.
Amin.
Za mu so mu san cikakken sunanka.
Eh to, sunana Abubakar Ɗan Baba.
Haka ne. A cikin makaɗan 'yan bindiga, wanne ne matsayinka?
Na'am. Ni ne sarkin kiɗan 'yan bindiga na Kano.
Haka ne. Gada kai ko kuwa haye kai?
Na'am. Gaskiya gada na yi tun daga kakana, domin mahaifina ya gada a wajen mahaifinsa, ni kuma na gada a gurin mahaifina. Duk da dai muna da yawa, to amma Allah ya yi ni ne ƙaraminsu, kuma Allah da ya yi ni ne zan gaje shi.
Wato zamanin wani sarki ka zama sarkin kiɗa?
Eh, gaskiya tun zamanin Sarkin Kano Ado.
Marigayi.
Na'am. Tun lokacin Sarkin Kano Ado, mahaifina girma ya kama shi haka. Saboda haka muna yi dai haka har dai ma na ƙware. Wani lokacin ba sai ya je ba, zai riƙa tura ni. Wani lokacin Mai Tafari ma da kansa zai ce ai shi ya zauna, ni in tafi, da bi sauran mutane yara mu tafi gaba ɗaya. A yi kuma a cikin lafiya a dawo lafiya.
To, ya sunan wani abin da kake buga?
Sunan shi kuge.
Kuge. Menene matsayinsa a kiɗan 'yan bindiga?
Ya samo asali tun baya. Da mutanen da idan aka kaɗa kuge ana nufin za a fita yaƙi. To amma yanzu kowane launin kiɗa da irinsa. Kowane kiɗa in aka yi za ka yi kai ma da launin kiɗansa, kowanne da irin kiɗansa da irin yanayin da za ka kaɗa shi. Shi ne asalinsa.
Kai ya sunanka?
Sunana Yahaya. Ni ma na gaje shi a gurin babana.
Yahaya wa ake cewa?
Yahaya Isa.
Yahaya Isa. To madalla. To mun gode ƙwarai da gaske. Me sunan malam?
Sunana Adamu Usaini Mai Tafari, Ciroman Mai Tafari.
A Ciroman Mai Tafari. A harkar buga bindiga, an taɓa gamuwa da ɓacin rana?
Ai to ita harkar bindiga dai ba a taɓa gamuwa dai da ɓacin rana ba. Kullum dai ana ta addu'a dai Allah ya sa a rabu lafiya.
Haka. Shekara nawa kana yi?
Yanzu Allah ƙasar ni dai da fara bindiga ta na kai shekara 10.
Da fara?
Eh.
Gada aka yi ko kuwa haye?
A'a, gada aka yi.
Daga wajen?
Da wajen mahaifin marigayi Mai Tafari.
To shi fa?
Shi ma gada ya. Gada ya shi ma a wajen mahaifinsa Bello.
Haka ne. Saboda haka watan wata rana ta faɗo komai zai iya yi.
Komai zai iya faruwa cikin hukunci na Ubangiji. Amin saboda Annabi.